Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da gwamnatin tarayya ta ce za ta fara dandake waɗanda aka samu da laifin fyaɗe, wata matashiya ta zargi wani mutum da ba ta ruwan rubutu a cikin galan, bayan ta sha kuma hankalinta ya gushe, ta kai kanta da kanta ɗakinsa, sai a biyo mu don jin yadda baya ta haihu. Rikici kan robar wake da shinkafa ya sanya wani matashi ya rabka wa matar da take sai da wake da shinkafar taɓarya a goshi, sai a biyo mu don jin hukuncin alƙali. Ita ma da kotun shari'ar musulunci da ke ƙofar kudu ta ce a tsatsala wani matashi bulala 10 bisa samun sa da sace kaskon wata matashiya mai sai da awara. Shi ma dai lauyan nan da ake zargi da katobara ya sake kwanto wa kansa kura. Sai a biyo mu don jin yadda alkali ya ce sabo da kaza baya hana yanka ta. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama, tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu yaya labulen shirin ne da wani labari dai ya mutsa hazo, wato dai na ministan harkokin mata da walwalar jama'a ta ƙasar nan, wato Pauline Tallen. Wannan mata dai ta ba da shawarar cewar duk matashin da aka samu ya yi fyaɗe, to kamata ya dandake shi, wato dai ma'ana a yi masa fiɗiya, ta yadda ba zai ƙara moruwa ba. Pauline ɗin ta bayyana hakan ne a yau a lokacin da take ganawa da wani babban darakta na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kawo mata ziyara ofishinta da ke Abuja. Mr. Talin ta ƙara da cewa idan aka ɗauki wannan mataki na dandake duk matashin da aka samu da yin fyaɗe ko kuma dattijo, wannan zai zamanto wata ‘'yar manuniya da zai zamanto ya sanya shakku da tsoro a duk wanda yake ƙoƙarin hakkewa ƙananan yara a matsayin fyaɗe. Talin ta ƙara da cewa tun a baya ƙananan yaran da ake wa fyaɗe, musamman ma mata, suna samun tsangwama kuma rayuwarsu tana ci gaba da faɗawa cikin garari da tashin hankali. Da haka ta ce a yanzu haka ƙididdigar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a baya na cewar aƙalla ƙananan yara sama da 11,000 aka yi wa fyaɗe a Najeriya shekara guda. Wannan wata ‘'yar manuniya ce da take nuna cewar idan ba ɗauki matakin dandake matasa ko waɗanda aka samu da fyaɗe ba, to za a ci gaba da fuskantar cin zarafin ƙananan yara. Akan wannan batu ne ma dai wakiliyar Zinira Garba Baban Laji ta ji ta bakin al'umma kan wannan mataki na gwamnatin tarayya da take nema a ɗauka na dandake waɗanda aka samu da laifin fyaɗe.
A gaskiya ni wannan doka ta min daidai kuma ta min daɗi, domin hakan zai daƙile yawan afkuwar wannan ta'asa da take ta ƙara yaɗuwa birni da ƙauye.
To gaskiya ban goyi baya ba, saboda gaskiya abin da zai mutum ba daidai ba ne. In aka nuna zai mutum, to daidai yake da an kashe ka, kuma a kashe mutum ai ba wannan ba ne akan kayi tare, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata dai ko ɗaurin rai da rai.
Tun a shekarar da ta gabata ne wani ɗan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar Rano mai suna Nuruddin Alasan ya shigo da wannan ƙudurin doka a majalisar dokokin Kano, inda ya nanata cewar kamata ya duk wanda aka samu da laifin fyaɗe to a dandake shi. To sai dai har yanzu wannan batu da shi wannan ɗan majalisa ya zo da shi zauren majalisa yana mala, domin ku har yanzu ba a ji majalisar ta ƙara hura masa rai an da shi an sake tattauna wani batu a kansa ba. To insha Allah za mu ci gaba da bibiya. To sai dai a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar take wannan batu na cewar a dandake duk wanda aka samu da laifin fyaɗe a ƙasar nan, ita ko ta matashiya ta zargi wani mutum da ba ta ruwan rubutu bayan da ta sha hankalinta ya gushe, ita da kanta wannan matashiya ta kai kanta ɗakin wannan mutum, shi kuma yi abin da yake so da ita. Sai dai wannan matashiya ta ce amma fa daga baya an game da lalura, domin ko ta game da juna biyu. Wannan matashiya ta ce wannan mutum ya yi amfani da rashin gatanta, haka ne ya sanya ya ci zarafinta, da haka take neman haƙƙinta.
Wani bawan Allah ne a garinmu ya bani ruwan rubutu na sha. Da na sha gaba ɗaya sai na ji kaina ya juye. Sai na je gurinsa. Ina zuwa gurinsa sai ya wata mata ce ta bani. Yana ofishin 'yan sanda. Ina so a kwato min 'yanci na.
Yanzu haka dai wannan magana tana gaban 'yan sanda, haka ne sanya muka yi ƙoƙari jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin ina matsayin batun wanda ake zargi da yau wannan yarinya fyaɗe, to amma dai haka mu bai cimmarwa ba. Karibiya Halon Kabar dai shine shugaban wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano, Ya ce za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an hukunta wanda ake zargi da ba wannan matashiyar yarinya ruwan rubutu kuma ya jirkita mata ƙwaƙwalwa ya lalata mata rayuwa. To abin jira dai a gani shine matakin da rundunar 'yan sanda za ta ɗauka, duba da cewar ana zargi wannan matashi ɗan wani shafaffe da mai ne. Kuma filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakinsa don jin yadda ya hilace ta ya kai ta aka zubar mata da ciki, amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. To wannan kenan, Allah ya sanya mu dace. Rikici kan robar zuba wake da shinkafa ta sanya wani fusataccen matashi ya ɗauki doka a hannu bayan da ya zaburo taɓarya ya kuma doka mai sai da abincin a goshi. Lamarin da ya sanya goshin nata ya tashin kumburin fulawa da aka sa mata yis. Ko da ke dai yanzu haka wannan magana tana gaban kotu, haka ne sanya wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya bi labarin tiryan tiryan gaban wannan kotu, ga kuma ci gaban labarinsa da ma wasu.
An gurfanar da Habibu Mustapha a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 a fagen alluna ƙarƙashin mai shari'a Dr. Bello Musa Khalid bisa tuhumarsa da samar da mummunan rauni. Tun da fari dai ana zargin sa ɗaukar taɓarya ya kwantara wata mai sayar da abinci wato Salamatu Abdullahi bayan da rikici ya haɗa su akan ya fasa mata robar abinci, kuma matar ta ce dama wannan ba shine karan farko ba. Bayan karanto masa tuhumar ya amsa, kotu kuma ta aike da shi gidan gyaran hali zuwa ranar 24 ga watan 12 na wannan shekarar domin yin hukunci. Daga kotun majistare mai lamba 5 ƙarƙashin mai shari'a Hauwa Minjibir, kotun ta sake gurfanar da lauyan nan wato barista Hashim Hussein Hashim, inda lauyan gwamnati wato barista Lamido Soron Ɗinki ya shaida kotun cewar suna buƙatar ɗauke wannan shari'ar zuwa wata babbar kotun shari'a musulunci. Nan take lauyan da aka gurfanar wato barista Yaya Sani ya suka, daga bisani kotu ta amince da roƙon lauyan gwamnati. Daga nan aka garzaya da wanda ake tuma babbar kotun shari'a musulunci da ke filin hoki ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru, inda aka gurfanar da shi. Aka kuma karanto masa tuhumar da ake masa na ɓata wa kwamishinan addini suna. Bayan karanto masa ya musanta. Lauyansa wato barista Yaya Sani ya nemi beli, kotu kuma ta ce za ta yi nazari zuwa ranar 15 ga watan 12 na wannan shekarar domin amincewa ko kuma aka san haka.
To an gaida Baka Noma, amma da ‘'yan magana sun ce kowa ya kwana lafiya shi ya so. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Hausa kan ce mutuwa guda ɗaya ce amma sababin ta kasiran ne. Ɗaliban Islamiyya 10 ne suka mutu bayan da wani jirgin ruwa ya nutse da su a can garin Bagwai lokacin da suke hanyar su ta zuwa Maulidi. Labarin da ya iske mu a daidai wannan lokaci, ɗalibai da malamai da matarin al'umma ne wannan jirgi ya kife da su. A daidai ɗin Bagwai ɗin, insha Allah a kasance da mu ta cikin shirinmu na An Tashi Lafiya domin jin cikakken rahoto kan yadda wannan kwale-kwale ya kife tare da tarin ɗalibai 'yan Mauludi. To da fatan Allah Ubangiji ya ji kansu, waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. A Talatar nan ne wata kotun tarayya da ke zamanta a can babban birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin mai shari'a Willy Chikere, ta ce gwamnatin jihar Kano ta biya tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi naira miliyan 10, sannan kuma ta rubuta ba da haƙuri a wasu manyan shafukan jaridun ƙasar nan guda biyu. A zaman kotun na yau Talata, mai shari'a Cikere ya ce matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na kai sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu can wani gari mai suna Awe da ke can jihar Nasarawa ya saɓa doka. Sannan kuma hukuncin haramtacce ne. Kotun kuma ta umarci babban mai shari'a na gwamnatin Kano da ya wallafa neman gafara kamar yadda muka faɗa a baya. Mai shari'a ta kuma ce dokar majalisar sarakuna ta 2019 wadda Ganduje ya yi amfani da ita wajen korar sarkin daga jihar Kano bayan an sauke shi daga kan masarautar ta saba kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. A cewar mai shari'a, kundin tsarin mulkin ƙasar nan shine a kan gaba wajen kowace doka. Da haka ta ce abin da aka yi wa Malam Muhammadu Sanusi na biyu tamkakke ta masa irli ne da kuma hana shi rawan gaban hantsi kamar yadda doka ta sahale masa. Har yanzu dai muna dakon martanin gwamnatin jihar Kano kan wannan hukunci da waccan kotu ta ayyana. To wannan kenan. To yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu, inda mai shari'a ya sanya ɗan wanka da ya tsatsala wani matashi bulala har 10. To ko me dalili? Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Tuhumar da ake yi wa matashin Ibrahim Ayuba da aka fi sani da Baballe Crazy ta nuna cewa ana zargin sa ne da laifin satar kaskon wata mai awara da robobi da farantai da aka gansa a gurinsa. A zaman kotun na yau, mai shari'a Munzali Tanko Soron Ɗinki ya tambayi wanda ake zargi Baballe kan batun da ake tuhumarsa, inda ya ce bai aikata ba, sai dai watakila ko a lokacin ya sha barasa. Mai shari'a ya tambayi Crazy ya bashi labarin abin da yake sha, inda ya ce shi dai barasa ce kawai yake sha sai taba sigari, daga su babu abin da yake sha. A nan ne mai shari'a Munzali Tanko ya yanke hukuncin tsutsula Baballe bulala 10 a jikinsa, tare da gargaɗin kada ya sake a sake kama shi da laifi makamancin haka.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bayan kammala zaman kotun, matashi Baballe Kirezi ya ce ba zai ƙara aikata laifin ba, domin bulalar da aka yi masa ya ji zafinta sosai.
Sun daddura mun bulala dai, amma na ji zafi, amma kuma Allah ne dai ya mun alfarma.
Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya rawaito cewa kotun na cigiyar wadda ta san an sace mata kayan sai da awara ta zo kotu mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu domin ta karɓi kayanta.
To wannan kenan, an gaida Zinira. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a kwanakin baya ne muka kawo muku labarin wata matashiya amarya wacce ta game da 'yan safin milera 'yan damfara waɗanda suka rinka bibiyarta ta waya da kuma zahiri, har ya zamanto sun raba ta da kayayyakin lefanta rankace kaf da aka mata, sannan kuma suka raba ta da wayoyi waɗanda ta dinga arowa daga wajen ƙawayenta 'yan biki da suka zo domin shan biki. Har ta kai a kwanakin baya mun kawo muku wannan amarya tana sharɓar kuka sakamakon faɗawa hannun 'yan damfara. To biyo bayan wancan rahoto da aka yi, wani bawan Allah mai ƙauna Allah ya jiyo kukan wannan amarya ya kuma share mata hawaye. Wannan bawan Allah dai ya biyo ta hannun Malam Kabir Abdullahi Umar na nan gidan Freedom Radio, inda aka kira wannan amarya da mahaifiyarta tare da haɗa mata sabon kayan lefe, sannan kuma waɗancan wayoyi da aka karɓe dukkaninsu an siyo waɗancan wayoyi guda biyar kuma sababbi ful-ful samfurin Android, duk da cewar wacce aka karɓe ba Android ba ce. Wannan amarya dai ta yi godiya da sa albarka ga wannan ɗan taliki da ya taimaka.
Sunana Khadija Yusuf. Na gode wa Allah, Allah ya saka wa da wanda ya yi wannan al'amari, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi yadda zai yi. Na gode da gidan rediyon Freedom Radio, Allah saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka su.
Ita ma dai mahaifiyar wannan amarya ta ce Allah ya amshi roƙonsu ya kuma yaye musu baƙin ciki da suke ciki, har ma ta ce insha Allahu a ranar Asabar mai zuwa za a sanya wannan amarya a lalle.
Sunana Binta Dauda, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan wayoyi da wannan kaya ma mun samu ma ninkin wanda muka rasa ɗin. Kayan lefen da muka rasa mun samu ninkin su ma. To Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sutura. Na gode, Allah ya ɗaukaki wannan.
To Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Ita ma dai wakiliyarmu Ikilima Ibrahim Ƙofar Na'isa tana ɗauke da wani rahoto shi ma dai samfurin irin na amare, domin ko wata ba Amurkiya ce mai digiri 4 rigis ta yi tattaki tun daga ƙasar Amurka zuwa ƙasar Kenya kuma ta yi da wani ɗan acaɓa. Ga dai wakiliyar tamu da ci gaban labari.
Wata Ba'amurkiya mai suna Kerry Joy ta auri mijinta mai suna Albert Wanyonyi ɗan asalin ƙasar Kenya. Kerry, wacce ta je yawon buɗe ido, ta ce a mafarki ta ga an bayyana mata cewa ɗan acaɓa ne mijinta, hakan ya sa ta yi tattaki zuwa Kenya da a baya ta taɓa zuwa. Abin da ya baiwa jama'a masu yawa mamaki shine yadda suke da bambanci a fannin ilimi, tana da digiri 4, yayin da mijin nata Albert ya daina zuwa makaranta tun a aji 2 na firamare, da ƙyar yake iya yin bayani da Turanci.
To dama an ce rabon kwaɗo baya hawa sama, kuma ko ya hau sai ya sauko, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani matashi wanda ya shigo ɗauke da wasu sanduna abin tausayi daga asibitin ƙashi na Dala. Wannan bawan Allah mai suna Idris Abubakar ya shigo da wasu sanduna a hannunsa, yake kuma neman ₦10,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa gwaje-gwaje. Sai kuma takarda ta Hadiza Isa Adamu, wannan baiwa Allah dai tana fama da ƙarin mahaifa, kuma mahukunta asibitin Muhammad Abdullahi Wase ya rubuto mata tsabar kuɗi har ₦100,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Sannan kuma wata ɗaliba ita ma mai suna Zulaiha Tijjani Wada ta shigo da takardarta ta Kano State Polytechnic. Wannan ɗaliba tana neman tsabar kuɗi har ₦30,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za ta yi registration. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Bashir Sharafaɗi. Abraman Hamisu na Madina shine sarrafa na'ura don sadar da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.